Don Allah malam, ka duba wani misali a Qur'ani. Wadda ka riƙen ina ba Allah ba ne, to ba a so a san waye kowa ka riƙe. Allah ya ce wallahi ka riƙe gidan gizo-gizo ne. Mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantansu. Allah ya ce misalinsu ka mathalil ankabuti takadat baita, kamar gizo-gizo ne ya saka gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, ai adhafal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi raunin gida, mafi lalacewan gida, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Shi gidan gizo-gizo bai hana in ya shiga gidan a gan shi daga waje, akwai rufin asiri? Bai hana ruwa ya shiga gidan, bai hana ƙura da iska ya shiga gidan. Duk abin da ake buƙata na rufin asiri in an yi gida, gidan gizo-gizo bai bashi wannan taimakon ba. Allah ya ce duk wanda ka riƙe, sai ya ce min dunillahi, in dai ba Allah ba ne, Allah ya ce wallahi kamar gidan gizo-gizo ne. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gida, mafi raunin gida, gidan gizo-gizo. Allah sai ce laukanu ya alamun, ina dama da su sani. Jama'a mun fahimta? Duk wannan misalin wani ne, in dai ba Allah ba ne, wuce ka tafi abunka. In dai ba Allah ba ne, idan mahaifinka ne an ce ka mai biyayya, ka mishi biyayya yadda Allah ya ce. In mahaifiya ce da hakkokinta, ka mata biyayya. Idan malaminka ne, ka mishi biyayya. In mai fatawa ne, ka duba fatawar ta dace da aya da hadisi bisa fahimtar magabata na ƙwarai ko ta saba. Amma wallahi ba wadda zai tofe ka ko shi waye. Jama'a mun fahimta? To duk ayoyin in Allah ya zo maganan kawai yakan ce min dunillahi, koma bayan Allah. In an ce koma bayan Allah, ba a tsayawa a gaba ne. In dai shi ba Allah ba ne, wallahi ba yi da katabus akan rayuwarka.